Da kaga an fara an gama, to haka shafin rayuwar kowa ya fara, haka kuma za a rufe shi. So sallah yanzu za ta zo, ana ta barka, an yi azumi an gama lafiya. Ya kamata mu sani cewa wani abu ne na kwanakin da Allah yake ɗiba mana kullum yake tabuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ƙa'ida na tafiyar kwanaki da lokaci zai fara tun daga sakanni. Daka yanzu ka samu guri kana zaune, za ka ga in akwai agogo daga sakan yake farawa. Idan sakan ibuga so 60, shi zai baka minti ɗaya. Minti da in ya zagaya so 60, shi zai baka awa ɗaya. Don kana kallon agogo yana bugawa tak, ɗauki hannunka sa a ƙirjinka, za ka ga yadda agogo ke bugawa tak tak, in ba wani abu na tsoro ko fargaba ya faru ba, to haka za ka ga zuciyarka tana bugawa tak tak shi ma. Da haka suke cewa daqatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqu ma sawani. Yadda in agogo ya zagaya so 60 minti, ka san awa ɗaya cikin awa 23 da huɗu wani abu ya ɓantaru cikin awanninka. To haka in ya zagaya so 24 awa, ka san wani abu na kwanakinka ya ɓantaru. Idan wata ne, wani abu na watanni ya ɓantaru. In shekara ne, ya ɓantaru. Wannan dalilin Allah Maɗaukakin sarki yasa ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an. Allah shi ya sanya hasken rana yana da zafi, wal qamara nuran, ya sanya hasken wata bashi da zafi, wa qaddarahu manazila. Allah ya sanya wata yana da masaukai guda ɗaya har guda 12 a shekara. Sai ya ce li ta'lamu adadis sinina wal hisab, dan kusan lissafi da ƙididdiga na shekaru. Duk wanda ka gan shi ne shekarun da ya ɗiba a duniya daga wannan tsarin. Akwai lokacin da faɗowa a duniya ko awa ɗaya bai ba. Wannan sakan ɗin yana zagayawa ne ya kai awa ɗaya, yana zagayawa ya kai kwana ɗaya, yana zagayawa aka ce kwana 7 sunansa, yana zagayawa aka ce wata ɗaya, yana zagayawa aka ce shekara ɗaya, lokacin yaye a haka. Wallahi shi yasa Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq. Allah bai halicci wannan tsarin ya gudana ba sai dan gaskiya. Shi yasa ya ce yufassilu ayati, Allah yana bayanin ayoyinsa daki daki ne liqaumi ya'lamun, ga mutanen da suka san girman Allah. Shi yasa da ya gama sai ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Yadda Allah ya halicci sammai da ƙasai, da yadda yanzu kana cikin rana, ana idan rana ta faɗi yanzu ana daren 26, yau za a shiga daren 27, gobe ta sake wayewa ana ranar 27, ta faɗi a ce maka an shiga 28. Allah ya ce akwai abin lura, amma fa liqaumin yattaquna, ga mutanen da suke suna da tsoron Allah. Saboda ka tsarin da Allah ya wa duniya tun da aka fara mutuwa biyu ake, ko ka mutu ka huta, ko ka mutu a huta da kai, ya rage naka. Kuma duk wanda Allah ya haɗa ka mu'amala da su ran da baka nan, da ɗayan biyu za su tuna ka, ko su tuna alherin da kai musu, ko su tuna sharrin da kai musu. Yi ƙoƙari ran da baka ya zamanto duk wanda ka zauna da su alherin da kai musu shi za su tuna, ba sharrin da kai musu ba. Wannan kenan. Saboda ina jan hankalin mutane. Kun ga wannan shekarar, na rantse da girman Allah, ba duk wanda Allah ya ara ma lokaci ba ne aka yi wannan azumin da shi shekara za ta zagayo a sake yi da shi. Da haka kwanakin ɗan adam uku ne. Jiya ta riga ta tafi, babu mahalukin da yake da iko ya dawo da ita. Gobe ba tabbas, don duk cikin mu nan da ni mai magana da ku mai saurare, wallahi ba wanda yanzu ka bashi Qur'ani ka ce ya rantsa zai kai gobe zai iya maka rantsuwa da Qur'ani zai kai gobe, nan bai da tabbas a kanta, dan ba tashi bace. Yau din idan Allah ya ara maka lokaci yanzu, to tashi ka yi abin da ya kamata a yanzu din. Da haka Imam Ibn Durayd yake ta innal jadidaini, sababbi guda biyu, al-layl wan nahar, idan mastawliya ala jadid.
In suka yi rinjaye akan sabo, shine matashi, to adani ya hullul bila, sai kaga sun kusantar da shi zuwa ga tsufa. Duk wanda ka gan shi da furfura yanzu, ka tambaye shi, an yi lokacin da bai da ita. Daren yana tafiya a haka, ya tafi, wuni ya zo, kawai sai ya waye gari sai ya ga baƙin gashi, a hankali farin gashi ya fara fitowa. Shine sibgatallahi, rinin Allah. Allah ne kaɗai ke da iko kana baƙi, baƙin gashi ya fara fito da fari, farin izo irin jaye baƙin. Allah kaɗai ke da wannan iko. So kiran da nake yi, jama'a, a dawo a yi tunani. Duk yadda mutum yake ganin yana da ilimi da karatu, idan kana so ka gane lissafi bai ƙwace maka a zamanka na duniya, to yi ƙoƙari ya zamanto nan ɗin amfani kake da ita don tattalin can. Amma wallahi in ka kasa amfani da nan don tattalin can, idan akwai tumaki da raguna da shanu a unguwa, wala ba ku da bambanci da su. Bambancin ka dama da su, kana ci su ci, suna sha kana sha, amma ba sa tunanin me zai biyo ba bayan rayuwa. Kai ma sai ka koma irin wannan tunanin, shine tunaninka. Wannan shine kiran da nake na farko. Abu na biyu shine wannan malamin da kuke ganin sa, Sheikh Malam Sa'id, yana daga cikin alherin da sanata yake da shi. Wani lokaci hatta ƙoƙari wajen ƙulla alaƙoƙi tsakanin masu addini. Lokacin da saboda shi muka samu alaƙoƙi da irin su Sheikh Malam Sa'id, irin su Sheikh Malam Mahmud Ardo, ba mu san dalili ba. Wasu taruka sukan haɗa mu a nan Kaduna da wasu gurare don a ceci wannan yankin daga wasu matsaloli da yankin nan ke fuskanta. Sai da muka tashi muka je yankin da suke, to lokacin ne wa'annan bayan Allah suka ƙara girma idan yanzu kamar inda yake Makoli a Jos take, inda Sheikh Malam Sa'id yake zama, ƙauye ne da ma'anan ƙauye, amma haka yake rayuwa cikin wannan al'ummar. Kuma a mutum ne da ya riga ya kawwana kansa shekara sama da 20, in ba bana ba bai ma tafsiri a Najeriya, a Kamaru yake zuwa yi tafsiri. Yana jin yaren Fulatanci ƙwarin gasken gaske. Yadda yake iya yin wa'azi da Hausa, to yana iya yin wa'azi da yaren Fulatanci haka ko sama da haka. Abin da zai baka mamaki in ka je wannan ƙauyen nan, yadda ake ƙoƙari wajen kawwana yara tun suna ƙanana su haddace Alƙur'ani. Kaga yara ƙanana suna iya ta'abiri, kai magana da ƙaramin yaro da Larabci a wannan environment ɗin. Amma haka Malam Sa'idu yake rayuwa a wannan yanayin. Karantarwa da karantar da addini da da'awa ya riga ya zama masa jiki, ba magana ba ce ta mai zai samu ainihin wato a rayuwarsa. Sheikh Malam Sa'id, muna roƙon maka Allah subhanahu wata'ala ya saka maka da alkhairi. Ya kamata a ce ya rufe tafsirin nan, kasancewa ba ma gari, muka ce da Allah ya haƙuri. Tafiyar da zai daga nan zuwa Makoli tafiya ce ba ta wasa ba daga inda ya taso ya zo nan. Saboda haka ko banan shi Sanata Shehu Buba yana cikin wanda yanayin wasu abubuwa da suka faru yake ganin bai kamata ya tafi Kamaru ba, ya kamata ya zo nan ya wannan tafsiri. To shi kuma idan ka dawo ɓangaren aikin shi Sanata Shehu Buba, Malam Bakar ya yi wata magana, kuma ita zan rufe daga ƙarshe. Maganan shi Sheikh Malam Sa'id shine galibinmu a Najeriya yanzu ba mu cika son alherin mutane ba sai sharrinsu. Ɗaya kenan. Sannan mentalitinmu mun riga mun ɗauka cewa musamman idan mutum Allah ya jarrabe shi da shugabanci, kusan mun yanki cewa babu wani mutum wanda yake inda yana da alaƙa da shugabanci mutumin kirki. Haka muka yanke, kuma ba haka matsalar take ba. Ba a cewa ba dukkan talaka ba ne ya fi kusanci da Allah, ba kuma dukkan wanda yake da alaƙa da kuɗi ko shugabanci ba ne yake nesa da Allah. Al'ibratu an yakuna al-mar'u taqiyan fid dunya. Da haka Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Yanzu Wannan masallacin, standard ɗinsa da aka yi shi, wanda suke zuwa Makka ko Madina, akwai ƙananan masallatai na kamsu salawatu a unguwa. Standard ɗin wannan masallacin da yadda aka yi shi da kayan sauti, wallahi ko a Makka da Madina aka yi shi yayi. Kuma yana zuwa unguwan nan ya fahimci ba masallaci, ya ga farkon abin da zai fara yi shine a samar da masallacin da za a yi sallah, a yi karatu. Sheikh Malam Sa'idu gashi a zaune. Na faɗa shekaru da suka wuce kusan 10 cewa duk wanda yake mazaunin jihar Kaduna ne ya san Sheikh Malam Bello Al'adamawi. Sheikh Malam Bello Al'adamawi shine sababin haɗuwata da shi wannan bawan Allah shekara 10 da ta wuce. Lokacin da Malam Bello Al'adamawi ya rasu, ya bar wasiya, akwai bashi da ake bin sa a rubuce. Ya ce da Allah daga cikin roƙon da yake, in ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, a taimake shi a biya masa bashin nan kafin a rufe shi. Sanda aka rasuwan sanata yana Jos a lokacin, kaga shekara 10, yaushe ya hau sanata? Wannan shekarar ne fa. Ya taso daga Jos ya zo nan Kaduna, aka yi jana'iza da shi. Bai bari an rufe Malam Bello Al'adamawi sai da duk wani bashi da ya tabbatar ana bin Malam Bello sannan ya biya kafin a je a rufe Malam Bello. So maganar da nake faɗa muku, wanda ya san kafin mulkin Buhari rasuwan Malam Bello, kaga yau ana maganan wajen shekara 10, har yau ɗinnan da nake muku magana, wallahi tallahi bai watsar da iyalan gidan Malam Bello ba. Ku bincika ku gani, malamai nawa ne ƴan uwansu malamai, malami ya mutu ya bar duniya suka bar iyalan shi suka tozarta? Nawa ne? Irin wannan wafa'in da i ko a malaman addini dawa-dawa ke iya bibiyar iyalanka wajen shekara 10 bayan ka koma zuwa ga Allah. Banan nan bana garin nan, na kira shi ya shigo garin nan, na ce mai za su zo su same shi. Suna zuwa tun daga bakin gate suka ce min sun zo. Na ce security da ke wajen a bani shi yi magana da shi. Suka kira ni ta bidiyo call. Yana gani ni ne, ya buɗe ya ce su shiga. Yana fitowa daga masallaci, ga mutane sun zo da yawa, wasu ma manya ne, wasu ma 'yan siyasa ne, amma wallahi bai fara attending ɗin kowa ba, su ya fara saurara sai da ya sallame su tukunna. So wannan ina faɗa muku, wannan bawan Allah da kuke ganin sa, Sheikh Malam Sa'id, ciwon suga ya kama shi a wannan ƙauyen, ba wanda zai iya ɗaukan nauyin Malam Sa'id, sai da ta kai inda yake zaune ya fara wari, ƙudaje na bin Malam Sa'id. Ya zo ya sa aka ɗauke shi aka kai shi wani asibiti. Abinda Malam Sa'id ya ci shi kaɗai don ya ceto rayuwarsa, ya ci kuɗi sama da naira miliyan 20. Mun je Abuja da kai wajen duba shi, shi sanata bai da lafiya. A asibitin da a Abuja bai da lafiya, tunda kun san ɗabi'ar manyanmu mafi yawanci duk wani ko ciwon kai ya kama shi to zai ɓulla, zai tsallaka. Amma lokacin operation za a masa na appendix, amma asibitin da yake tura mutane a admitting ɗinsu da bai da lafiya, a nan ne da ya je ya kwanta, aka kwantar da shi, aka mai wannan aiki. A daidai lokacin ko da muka je, wallahi na samu ya biya kuɗin mutane na marasa lafiya ya kai naira miliyan 100, wanda ake kaiwa daga Bauchi, daga Jos, daga ina ne, waɗanda ake admitting ɗinsu a gurin ba su da lafiya. Sannan in baka sani baka sani, duk wanda ya san sanata yake da alaƙa da shi, duk wani abu da yake da alaƙa da harkar banza ko shaye-shaye ko kace yana da hurɗoɗi da mata ko kaza, yana daga cikin 'yan siyasan da bai danna kansa da wannan ba. In ka san shi, ka san shi. Sannan kuma ba mu ce maka bai kuskure ba, ai mutum ne. Aballahu an yakuna al-kamalu illa lahu wahda. Allah ya ki kamala ta cika ga kowa sai ga shi kadai. Ya ki ya ɗauki rigan kuskure ya samu wani mutum in dai ba Annabi Muhammad bane sallallahu alaihi wasallam. Wannan na faɗa muku kaɗan ne daga cikin aikin da yake na alkhairi. In ka dawo ta fuskar ibada kuma, wannan Kana ganin cewa watakila kana ɗan iskan gari ko sisi baka tara ba, kai ƙoƙarin kake ka tara kuɗin, zai yi wancan, sannan kuma zai dawo. Duk abin da yake da alaƙa da ibada ta gangar jiki, ta wuya ka iya tsere. Saboda haka ko tafiya kuke yi da shi, in lokacin sallah wala ba zai taɓa yadda a wuce ba, dole sai an tsaya an yi sallah. Kuma ba ruwan shi wai ko guri yana da haɗari, ba dai lokacin sallah ya ba, ba za a yi sallah yana ciki. Saboda haka mu gaskiya a sanin da muka yi wa sanata, ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Yawwa, kuma yadda Malam Nura ya faɗa, ya ce Allah ya yi ya zama gwamnan Bauchi, Allah ya yi da nufi. Yawwa, kuma wallahi bari in faɗa muku, da ana samun 'yan siyasa irin su, ba mu ce a'a akwai mutanen kirki ba shi ba, tunda mu akwai wanda muna mu'amala da su mun sani. Tashi wani ya yanke ce duk al'umma gaba ɗaya babu wani mutumin kirki, to wannan kuma matsala ne. Al'umma mafi lalacewa a duniya su ne Yahudu, to ko su Allah bai musu kuɗin gora ba, sai da ya istisna'i. To ba yadda za a yi ka zo ka ɗauki a inda kake tsammanin cewa akwai na Allah ma akwai na banzan a gurin. Yanzu ba system ba ne na malamai can ake ganin ya kamata a samu na Allah. Akwai matsala a system ɗin malanta ko babu? Akwai. To da ka ba inda za a yi. Wannan shine abu na uku. Saboda haka mu tsakaninmu da sanata ba mu da wani abu sai dai addu'a da fatan alkhairi, yadda Allah ya ƙara masa, wato ya kare shi, ya kare masa imaninsa da mutuncinsa, duk abin da kuma yake nema a gurin Allah kafin shi ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce Allah ya bashi, muna roƙon Allah, Allah ya masa wannan abu. Abu na ƙarshe, maganar da Sheikh Malam Sa'idu ya faɗa shine addu'a ga shugabanni. Yin addu'a ga shugabanni, ku fahimci wani abu ta kirki, ba fa zaɓi ba ne in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Wannan kai a matsayinka na mai saurari yana cikin haƙƙin da kai Allah zai tambaye ka kaiwa. Tunda mun samu kanmu a wata irin ƙasar da ka zo ma kana faɗa cewa shugaba wane ya yi abin kirki, shi ma kansa matsala ne. Saboda haka alamar malantaka ta Allah a nan ƙasa shine cin mutuncin shugabanni da zaginsu. Saboda haka in mutum ya zama ɗan iskan gari ya kafa kyamara, in ya ɗan iya jan ayoyin shi da hadisan shi, in dai zai zo cin mutuncin shugabanni yake, to yanzu za ka ga jahilai sun ɗaga shi, sai a ce ai wani malami na Allah ya bayyana, duk ƙasar nan ba mai faɗar gaskiya sai shi. Kai ka ga yadda yake cin uban shugabannin nan kuwa, ka ga yadda yake faɗa masa gaskiya. Kuma inda za a dako mamaya a kama shi a kulle, sai kuwa iya abin da mutane za su mai shine su mai kabbara. In a social media ne, masu liking su yi, masu comment su yi, ana a ba su wuta malam, kafin lokacin da kai kuma za a baka wuta. Haka ake so. Ku fahimci wannan. To kai yanzu kana zaune, abin da ake nema a gurinka ka buɗe baki cikin minti ɗaya biyu, kana da shugaba. Yanzu da Allah, in ba mutumin da yake mahaukaci ba, mota ce kuke tafa da ita, ga kuma direba ya riga ya riƙe sitiyari ya fara tuƙa kanta. Da Allah, sanda ka fahimci direban nan akwai matsala, ba addu'a ya kamata ka yi ba cewa Allah ya sauke mu lafiya? Sai ka kalle shi ka ce, to direba, eh, to Allah ya tsine ma albarka. Wannan motar da muke ciki, in Allah ya yarda direba ba za mu sauka lafiya ba. Dire ka dinga miyagun alkaba'i. To kaga in fa bala'in ije idawo fa, billahi, to a misalin ya fa haka. Shugabanci in dai mutum ya riga ya hau, ba yadda za ka yi, dole kai haƙuri da shi, shugaba ne har sai lokacin da Allah ya sauke shi. To sanda yake kai yana riƙe da sitiyaran, yana jagoranta ku, maimakon a yi addu'a Allah ya sa a sauka lafiya, an tara ana addu'a ana cewa Allah ya tsine mai, sai kuma Allah ya karɓi tsinuwar. Ya za a yi? Ku ji, in kuna so ku ga tasirin mummunan addu'a, ku kalli ɗan da wata uwa ta tsine mai a unguwa ku, Allah ya karɓi tsinuwar. Ku kalli yadda take tasiri gare shi, gare ta, ga society unguwar. Ba zai amfani kansa ba.
Ballantana ya amfani uwar da ta haife shi da society da ya fito, saboda uwarsa ta yi wannan addu'a. Miyagu da mutane suke yi wa shugabanninsu, wallahi su ji tsoron Allah su bari. Wallahi babu abin da za ta ƙara mana a ƙasar nan, kullum sai matsala. Shi yasa sai ku kwanta da mutane sun tashi an yi tsinuwa, kuna gama tsiniya da ka buɗe sai ka ji an ce to an ƙara kuɗin man fetur, kuma sai ka siya dan baka isa ka sako da ƙarin ba. Eh, wannan yana daga cikin matsaloli. To kai kana zaune kai kalmomi ɗaya, biyu, uku masu kyau akan shugaban, Allah ya gyara shi, ka kasa, kuma ga haƙƙinka hannun shi, kuma kai kana jiran abu mai wahala, dukiya ya ɗauko ya baka. Kai wannan abun mai sauƙi da baki za ka faɗa ka kasa, sai kuma kana jiran shi ya zo ya maka abu mai wahala. Ta ina haka zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu Saudiya da kullum in mutum ya je ake ta ba da misali da ita, ka je ka gani daga ran da ka dira Saudiya za ka gani yadda ƙasar take. To amma ka tambayi duk wani wanda ke zuwa Saudiya, zai faɗa maka. Dalla ka taɓa ji in ka je Saudiya a masallatansu na Juma'a na unguwa ko a masallatai na hamsu salawat, ka taɓa jin wani akan mumbari yana tsinuwa da mummunan fata kan shugabannin? Ba su da wani abu sai addu'a ta kirki akan shugabannin, Allah ya shirye su, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Shi yasa sai ya zaman to rayuwa a can, wanda ke can maganan ya zai rayu ta fuskar mai zai ci, wannan kwata-kwata ba ma wanda ke wannan tunanin. Za ka iya ganin ƙauye ɗan ƙarami, duk ƙauyen taka ƙauye ba su da matsalar ruwa ko titi ko ilimi ko kaza ko kaza. Wa'inda muka je da su da kai ne ko? Eh? Da muka bar cikin Madina za mu tafi Badar mu je mu dawo. Za ka iya ganin ƙauye ƙarami, an zo ga fire service, ga police, ga wajen da za a zo a dinga ɗauko ruwa na roba suna sha. Kai saboda mutanen ƙauye ne, hatta lokacin karatu gwamnati tana tsarawa ne dan dai a lallashe su, tunda sun fahimci balaraban da yake na ƙauye ɗabi'arsa ta sha bamban da balaraban cikin gari. Titi ne suke zuwa suna tsallakawa, ana samun haɗari. Sai aka ce musu idan mutum ya zo in zai tsallaka titin ya tsaya ya duba da kyau tukunna kafin ya tsallaka. Sai mutum ya je ya siyo abin hangen nesa. In ya zo zai tsallaka titin sai ya ɗauko, sai ya sa ya hanga tukunna. In ya riga ya ga ba motar da take zuwa, sai ya aje abin hangen nesa, sai kawai ya ɗauko motar shi ya fallo da gudu. To kaga daga sanda ya hanga ba kuwa da Allah kafin ya ajiye ba wata motar ta taho ba, saboda bala'in ƙauyen shi. Ka gaba ƙauye ya ɗauko jib ƙatuwa ya zubo awaki ya shigo cikin gari ya sai da awakinsa. Haka zai ta abubuwa, amma saboda sun fahimci mutumin ƙauye ne, haka za su yi haƙuri da shi. To wani ƙauyen za ka ga ba za a yi musu karatu ba sai bayan azahar, dan shine lokacin da suke da shi. Wani sai bayan la'asar. Wani ƙauyen ma lokacin da gwamnati ta sa malamai su karantar da su bayan sallar isha'i, dan shine lokacin karatunsu. Sana'ar su da rana ba za ta bari 'ya'yansu su yi karatu ba sai a wannan lokacin. Sai aka sa lokacin karatun ya dace da su, saboda yadda shugabannin ke ƙoƙarin ya za a yi su kwatanta ta yadda su al'ummar akwai fatan alheri tsakaninsu da shugabannin da su. Saboda haka gaskiyar magana, tun da an daɗe ana tsini wannan NEPA ma da aka yi ta tsine mata, yanzu ta ƙi gyaruwa. In an ɗauke, maimakon mutane su yi istirja'i tun da musifa ce a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a ce tsinannin sun ɗauke. In an dawo da ita sai su ce tsinannin sun dawo da ita. To tunda kuma Allah ya tsine mata albarka, shi yasa a narka kuɗi, a narka kuɗi da sunan a gyara ta, sai ta ƙi me, sai ta ƙi gyaruwa. Ni gaskiya wannan su ne abin da ni zan iya faɗa. Sheikh Malam Sa'id, yadda ka zo lafiya, Allah ya saka maka da alheri, Allah mai da kai lafiya. Malam da ya gabatar da bayani shine limamin wannan masallaci, shi Sheikh Malam Abubakar shine limamin wannan wato masallaci. Sannan kuma sai ga ɗan uwa Malam Abu Nusaiba, ɗan jarida ne, shi muka turo tunda abin ya zo fi ujalatin sari'a. Amma insha Allahu Shekara mai zuwa za a san yadda za a yi, tunda babu wani isti'idadi wajen fara shi wannan tafsiri ɗin, haka aka zo aka fara shi. To shekara mai zuwa insha Allah za mu san yadda za a yi ya zamanto tsarin ya zama ingantacce sama da haka. Hatta wannan sifikan ba guda ɗaya ba ne? So shekara mai zuwa ya kamata, dan da na san cewa guda ɗaya ne, da ya kamata ya zamanto guda biyu ne a karmakallahu, naka daban, na Alaramma daban. So insha Allah za a gyara wannan. Kuma kuna jin yadda kayan sautin suke, ba laifi. To haka nan ƴan uwa waɗanda suke halattowa wannan karatu tun da malam ya fara har aka zo ƙarshe, tun daga Alaramma da ya ja baki, al-Imam Ibn Qayyim ya ce Allah ya saka da alkhairi ga wanda ya ba da aron lokacinsa dan ka dasa alheri a ciki. To Allah ya saka da alheri ga waɗanda suke ba da lokacinsu don su zo su zauna su saurari wannan tafsiri, kuma Allah ka tsawaita rayuwar mu cikin aikin alkhairi. Shi kuma Sanata Shehu Buba da ya gina wannan masallaci, muna roƙon masa Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa, ya kuma tsare masa mutuncinsa. Wayannan su ne kalmomin da za mu faɗa. Da haka za mu yi addu'a daga ƙarshe, sai mu kafaratul majlisi. Kowa da buƙatarsa ta alkhairi Allah ya biya masa. Abin da muke jin tsoro na sharri Allah ka raba mu da shi. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Tunda kun san cewa me tambayar ta ƙunsa, muna ƙoƙarin tashi. Kai mai tambayar nan, duk tsawon kwana 20 da malam yana tafsiri, saboda Allah bai tambaya ba sai saura minti 5 za a tashi. Eh, ka gani? Bai taɓa kawo tambaya ba. Me tambaya take cewa?
Wai tambaya akan wani malamin da ya magana akan daidaita tahajjud da maulidi.
Don nan rabu da shi da Allah. Wai wani malami ne ya magana, shi yasa mamata tana zaune ta ga an sa wannan, an sa wannan, ta ce to wallahi malaman ne dai ga sana, sai ka rasa wanda zaka kama. In ba haka ba, ta ma mutum zai zo ya kiyasin maulidi da sallar tahajjud? Ta yaya za a yi? Ai babu ma hadiya. Wannan ba shakka annabi ya yi sallah dare kwana uku, ɗaya, biyu, na uku. Dalilin da ya sa ya daina fitowa, yadda sahabbai suka bata muhimmanci, kada a farlanta wa mutane ta zama wajibi, in an yi ba za a iya ba. Sai annabi ya daina fitowa, sai aka bar kowa ya ci gaba da yi. Da bayan annabi ya bar duniya, illar na a saukar da wahayi babu wannan illar, sahabbai sun dawo sun ci gaba da yin jam'i. To yaushe ne annabi zai yi abu, sahabbai su yi abu, abin da kuma wancan ittifaqi annabi bai da alaka da shi saboda son zuciya, kuma ka ce wannan abin wai bid'a ne, wai da wannan da wannan? Da Allah, a sallar tahajjud ana kiɗa, ana rawa? A maulidi ana yi ko bai? Sallar tahajjud ana jin shoki ko? Shine abin da suke cewa kiyasun ma alfari. Ba yadda za a yi a haɗa. Saboda haka wannan wani ƙungiyanci ne ya ɗibe shi da kuma wani son zuciya da rashin tsoron Allah. Muna da saɓani da suwa ne, bari in faɗi kaza, ko da gaskiya ne, dole tun da ƙungiyata da ƙungiyar suwa na akwai saɓani, to sai na danne wannan abu. An fahimta yi? Shine maganar da na ga wata yarinya mai hankali ta yi akan masu fita, ta ce yakka ce za ka batta ta tafi kamfin na NYSC, sati nawa ake a can gurin, ba muharrami ba kuwa, ba ma dawowa gida take ba, baka taba magana ba, sai lokacin sallar tahajjud za ta fita, akwai lokacin kake magana kuma. Ai kana kallon yadda wani ƙato sai idadime ta zai ɗora ta hawan igiya, ba ka ake ba can? Eh, ko kaga an yi layi namiji da mace, eh, wannan na bin wannan, wani ma kaga gabansa ya miƙe a bayan wata, amma duk mutane ba su ɗaukai matsala ba. Wannan kawai wasu akwai nifaƙa ne ta ƙin addini tattare da su, shine kawai. Saboda haka wannan shine, Allah ya sa mu dace. Saboda haka kowa da buƙatarsa ta alheri Allah ya biya masa. Abin da muke jin tsoro na shari Allah ka raba mu da shi. Sanata Shehu Buba shi ke kula da abin da ya shafi a kwamitin abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a majalisa ta dattijai. Wannan nauyi da aka ɗora masa, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyin. Kuma yadda yanayin arewacinmu na Najeriya yake ciki, mun san cewa babban abin da muke fama da shi shine matsalar tsaro. To da shi da dukkan waɗanda aka ɗorawa amanar tsaro.
Muna roƙon Allah, Allah ya dafa musu, ya yi amfani da su, Allah ka sa su ne mataki na ƙarshe da yankin nan namu zai zauna lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya wa shugabanninmu albarka, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah kada ka bar su da dabarar su koda da ƙiftawar ido ne. Kun ga kamar yadda aka faɗa, mutane ba su yanzu kun ga a wannan Ramadanan ne na farko kusan an saba kowace shekara in an zo abinci komai hawa yake. Amma wannan shekara sai aka samu wa akasi ta yadda abinci ya karye. Kusan wannan shine na farko a tarihi. Lalla idan wannan abin ni'ima ne, me ya kamata mutane su yi ma Allah? A gode dan yayi me? Dan ya ƙara. To amma kaga da yake mutane ba alheri suke son yaɗawa ba sai wa yadda ake yaɗa tsadar abinci in ta faru, dan Allah haka ake yaɗa wannan sauƙin yanzu? Ba haka ake yaɗawa ba. To ya kamata duk irin waɗannan abubuwan mu ji tsoron Allah. Shine na faɗa nake cewa yanzu ana maganan cewa ba kuɗi ana ta wayo Allah, don ku gane akwai kukan da da yawan mu muke yi na rayuwa, akwai na ganganci. Ka je airport bana kafin su rufe ɗin nan yanzu, ko sun rufe ne ko har yanzu sai dai wanda bai sami visa ba. In ka ga yadda ake dabdala wajen zuwa umara, za ka sha mamaki. Kusan yadda ake rige-rigen zuwa umaran a yanzu bai da bambanci da lokacin aikin hajji wajen taron jama'a. Amma fa haka ake kuka cewa ba kuɗi, ana fama da abin da za a ci. Wanda ke fama da abin da zai ci na shi na zuwa umara ko kuwa? A'a, rayuwa ce. Ni ina da shi in yadda in ɗan san maka dan ka samu sauƙi. To in na zo na same ka ina kuka, sai in nuna maka ai kai ko da ka zo kai in kuka kake, to ni a suma ka same ni ma. Shikenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya wa shugabannin mu albarka. Allah ka riko da hannunsu. Allah kar ka bar su da dabararsu. Allah ka sa tausayi da jin kai da rahama a zukatansu. Abin da ya lalace Allah ka gyara shi da sunan tsarkin sunayensa. Kowa da buƙatarsa a nan gurin ta alkhairi Allah ka biya masa. Wanda ake bin sa bashi ya rasa yadda zai, Allah ka hore masa hanyar da zai biya. Wanda kasuwancinsa ya samu matsala, Allah ya shiga lamarinsa ya warware masa matsalolinsa. Wanda suke zaune da iyalansa al'amura sun rikice, Allah ya daidaita su. Wa'inda gidajensu babu matsaloli, kada Allah ya kawo masa matsalolin. Allah ka buɗe mana hanyoyin arziki fiye da yadda muke neman arzikin. Abin da ke hannunmu na arziki muna roƙon Allah ta'ala ka riƙe mana shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana fiye da yadda muke tuba. Muna roƙon Allah gaba ɗayan mu nan Allah ka shirya mana iyalanmu fiye da yadda muke ƙoƙari gurin yi musu tarbiyya. Abin da zai zama alkhairi a rayuwarmu ko yana nesa, Allah ka kawo mana shi kusa. Abin da zai zama matsala ko yana kusa, Allah ka nesanta mu da wannan abin dan tsarkin sunayensa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Jazakumullah.